Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lamido Kiristan a nan birnin jihar Kano, a ranar Alhamis 2 ga watan Ramadana, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 19 ga watan 2, 2026 miladiya. A cikin makarantar tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun yi bayani a cikin abubuwa da suka shafi Suratu Ali Imrana, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikonsa mun fara bayani lokaci ya halinsa, wanda insha Allah za mu tashi akan aya ta 3 ko ta 4. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa: nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah madaukakin sarki yake gaya mana ya ce: nazzala alaykal kitaba, mu ne muka saukar da littafi a gare ka, bil haqqi, da gaskiya, wa anzala at-taurat, kuma muka saukar da littafin at-taura, wal injili, da injila, inji Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaba ga wato ainihin alqur'ani, shine na taura da injila, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da su ga annabawan da suka gabata. At-taura ga Annabi Musa, injila ga Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Tsiran Allah da aminci ya ƙara tabbata a gare su. Allah ya gaya mana wato su shi littafin alqur'ani musaddiqan ne, yana mai gaskatawa da littafin da ya gabace shi. Ma'ana littafi ne wanda yake nuna Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da shi, waɗanda suka gabace shi Allah ne ya saukar da su. Wanda idan da mutum ne ya tsara, dole a samu cin karo da kuma sukar juna. Ma'ana ga littafin da ya zo daga baya sai ya dinga sukar wanda ya gabace shi. To wannan tsarin mutum kenan, domin shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi, dole sai ya soki ɗan uwansa. To dan ya zamanto sunnar ta Allah Tabaraka wa ta'ala ce, dan a nuna mutane aikin nasa ne, sai Allah ya gaya mana musaddiqan, yana mai gaskatawa da abin da ya zamanto lima bayna yadayhi, ga abin da yake gare shi. Kuma Allah yake tabbatar mana wa anzala taurata, shine ya saukar da at-taura, wal injili, da injila. Duk da malamai sukan ce shi ma littafin alqur'ani da at-taurar kanta da injilar kanta ana ce musu alƙur'an duka, sannan kuma ana ce musu al'injil duka, kuma ana ce musu at-taurat duka, duka ana ambata musu wannan sunaye wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da littattafansa, wanda hakan ya zamanto abin da aka rawaito a cikin abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya je munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ya je munajati sai ke cewa Allah: ya rabbi ara fil alwahi aqwama, ya ce ya Ubangiji, na gani a cikin allo na kudura aqwaman, wasu mutane, anajiluhum fi sudurihim, ya ce na gani a cikin kirazansu, littattafansu suna haddace su a cikin kirajensu. Faja'alhum ummati, ya ce ya Allah ka sanya su ne al'ummata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: tilka ummatu Ahmadu, wannan su ne al'ummar Annabi Ahmad, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba musulmi ba, ba wanda zaka samu sun haddace littafin addininsu. Yahudawa ba su iya haddace littafinsu, Kiristoci ba su iya haddace littafinsu, saboda Littafi ne wanda sun caccanza shi, sun jirkita shi daga yadda Allah ya saukar. To ya za a iya kiyaye abin da wani ya tsara? Shi kansa wanda ya tsara din ba zai iya kiyayewa ba, saboda abin bai yi shi akan tsari ba. Can an ƙara, can an rage, can an yi ɗungushe. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alƙur'ani shi ko babu wannan a cikinsa. Saboda haka ne ma ya gaya mana cewar inna anzalna zikira, mu ne muka saukar da azzikir, a nan shine alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu za mu kiyaye alqur'ani. Yanzu ka samu aran ma kangaran in dinga maka bayanin alqur'ani daga bakara hannasi zai ke maka bayani, kuma zai ce maka ai kalma kaza, zai ce maka nasu kaza ne a qur'ani, hudan kaza ne a qur'ani, an zana taureta kaza ne a qur'ani, daga guri kaza zuwa guri kaza dugo kaza ne. In ka samu ɗan shekara 25 aran ma zai gaya maka wannan. Ana ce da su guna ko? To idan ka same su za su iya maka wannan harajin da kajin, duk za su yi maka bayanin wannan. To wannan mu'ujiza ce da girma na alƙur'ani. Wani bai isa ya zo ya ƙara wasali a ƙur'ani ba. Da an gani wani aran man zai ce a can gurin ai ba wasali sama ba ne, wasali ƙasa ne. Ko ba a samun gwani a ƙur'ani a ce gaba ɗaya ya zamanto shamil. Akwai lokacin da ƙur'ani sai ya nuna masa mu'ujiza, ma'ana idan yana karanta shi yana karanta shi sai ya kuskure, tabbatuwar cewar me ɗan adam ne shi, littafin kuma ba nasa ba ne, na Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo aka saukar masa da alqur'ani, lokacin da sai na Jibril ya zo yana karanta masa qur'ani, sai manzon Allah yake gaggawa dan ya zamanto ya dike ya haddace. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya masa yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Yana gare mu mu tattara maka shi a kirjinka mu haddace ma gaba ɗaya, je na gaggawa ya rasulullahi. To sai zamanto alqur'ani ya zamanto la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka alqur'ani kenan. Saboda haka shine littafin da Turawa da Yahudawa ya gagare su. Ita in ka koma Bible, akwai New Testament, akwai Old Testament, akwai tsohon bugu, akwai sabon bugu. Kuma kowanne in ka je za ka ga can an rage, can an ƙara. Kowanne akwai irin ƙarin da aka yi, kuma kowanne ne irin ƙaryar da aka zuba a ciki. Akwai kuma littafin na gaskiya a taurar ta da wacce Allah ya saukar, tana nan amma ba a fiye samunta ba, ba za ka same ta a kasuwa ba. Akwai kuma injilar ita kanta wadda Allah ya saukar, ita ma ba za ka same ta normal a kasuwa ba, akwai su sai ka je wannan ƙasashen da yake na Kiristoci, ƙasashen da annabawan suka yi rayuwa, a nan za ka same su. Domin akwai rahabaniyawa. Ma'anar rahabaniyawa su ne wanda suka riƙe addinin da gaskiya, suke ganin addinin shi ne na gaskiya ba tare da ƙari akan abin da ba shi kenan ba. Tunda a cikin addinin na Kiristoci da Yahudawa, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, babu zina, babu shan giya, babu sata, babu ƙazafi, babu duk wani abu, har shirka babu ita. Bautar Annabi Isa babu shi, bautar wasu abubuwa babu shi. Duk an saukar musu da cewar ga abin da yake na gaskiya da gaskiya, sai suka canza daga abin da yake na gaskiya, wanda za mu karanta a cikin abin da Abdullahi bin Salamu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya musulunta, sai zo gurin manzon Allah ya ce to ni na zo zan musulunta, amma dan in tabbatar maka da sharrin Yahudawa ina so a kirawo su a tambaye su matsayina a gunsu. Sai aka kirawo su. Da aka kira su aka ce Abdullahi bin Salamu waye a cikin ku? Sai suka ce ai karimuna Ibnu karimuna, mai matsayinmu ne, dan masu matsayinmu, babba ne, mai daraja, mai kima a cikinmu. Sai ya manzo Allah ya ce to idan aka ce muku ya musulunta me za ku ce a kansa? Sai suka ce tir, ai ba ma zai musulunta ba. Sai ya fito ya ce na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ai kabihuna, ai abun tir da Allah wadai din cikin mu ne, tsinannen cikin mu ne, dan abun tsinewar cikin mu. Suka aibata shi saboda ya karɓi musulunci.
An taba zuwa lokacin da wani yayi sata ko yayi zina, sai aka zo da hukuncin gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To manzon Allah sai ya yi wato ainihin himmatu da kwaɗaituwa zuwa ga ya hukunta su da littafin da yake nasu. Sai aka ce a zo da Taura. Da aka zo da Attaura, sai aka ce a karanto ayar zina. Sai aka fara karantowa, ana zuwa kan cewar hukuncin zina jefa mutum za in ya taba aure, sai suka sa hannu suka rufe. Sai Abdullahi bin Salam ya toke hannunsa ya ce daga. Aka karanta, sai ga cewar idan mutum ya zina jefe shi za a yi. To wannan ya danganta da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ga annabawansa. Kaga ita Zabura ai babu irin wannan rikice-rikicen a kanta, wanda kusan addini ne mai tsayi wanda ya tsawaita daga addinin Yahudawa da Kiristoci, wanda shi ba a fiye samun wannan hatsaniya a cikinsa ba. Amma dai dukansu addinai ne sokakku, addinin Musulunci ya soke su gaba ɗaya. Alkawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalamu Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewar ya yi wa mutanensa wasiya cewar akwai wani annabi zai zo a bayansa mai sunawa Ahmad. Ko annabi zai zo sunansa Ahmad, shine manzon Allah. Sunansa ne Ahmad, sunansa ne Muhammad, sunansa ne Mahmudu, sunansa ne Ahidu, sunansa ne Aqibu, sunansa ne Tahiru, sunansa ne Abdullahi. Duka sunayen manzon Allah ne. Duk wanda ka kirawo shi da shi yayi. Eh, da su Allah yake kiransa Alqur'ani. Dan ba mu taba ji Alqur'ani Allah ya ce ya Muhammadu ba, sai dai inda ya ce ya kwanzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zumma cewar ba da mu yake magana ba, da kafirai, cewar suna kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba annabi ba ne. Sai Allah ya tabbatar mana cewar a annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka Annabi Musa ya gani ya ce ina ma a ce al'ummarsa su ne za su kasance masu haddar littafinsa wanda Allah ya saukar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa cewar a'a, al'ummar manzan Allah su ne da wannan baiwa. To saboda haka Annabi Musa a gurare da dama yana tamannin kwaɗayin ina ma ya kasance a cikin al'ummar manzan Allah saboda darajarta. Allah yana gaya masa ai mun maka falala kai ma, ya ce amma falalar ba ta kai ta al'ummar manzan Allah ba. To saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa to wannan da idan ka riƙe ta ita ma falala ce gare ka, amma dai babu kamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa. Allah yake gaya mana a ƙarƙashin wannan aya cewar musaddiqan ne shi Alƙur'ani ga baki ɗayansa, ƙarya ba ta getawa ta tsakanin wannan littafi mai girma mai albarka. Saboda haka min qabli hudan linnasi, tun gabani shiriya ne shi ga mutane, ko kaso littafin da suka gabata shiriya ne ga mutane. Wa anzala al-furqan, Allah ya ce mu muka saukar da al-furqanu, a nan ma ana nufin Alqur'ani wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda yake rarrabe tsakanin halal da haram, wanda yake rarrabe tsakanin daidai da rashin daidai. Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina, haƙiƙa wanda suka kasance sun ƙaryata suna butulcewa da kafircewa da ayoyinmu inji Allah, ya ce lahum gare su azabun shadidun, akwai azaba mai raɗaɗi. Wallahu, Allah ya ce haƙiƙa tabbas azizun, shi mabuwayi ne, zuntiƙamin ma'abocin ukuba da azaba ne ga wanda suka saba masa, mai ni'ima ne ga wanda suka yi biyayya gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa cikin ni'imarsa. Waɗanda suka kasance sun wato ainihin shiriya shine kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Suratul Baqara, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga wanda suke muttaqai. Eh, babu wanda zai shiri sai wanda Allah ya so, wanda ya bata ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryi wanda ya shiri, wanda ya bata ma shi ya ga dama. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan ta sauka ne a cikin sha'anin Yahudawa da Nasara da mushrikan Makka. Inna Allah
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake da tabbatar mana da kansa da kansa cewar shi hakika la ya kafa alaihi shay'un, babu wani abu da yake buya gare shi fil ardi a cikin wannan ƙasar tamu, tun daga wannan doron ƙasar tamu har izuwa ƙasan bakwai, har izuwa cikin duwatsu can ƙasar ruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin komai, babu wani abu da yake buya gare shi. La ya kafa alaihi shay'un, babu wani abu da yake buya a gare shi, wala fi sama'i ko a cikin sama, babu wani abu da yake buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu ruwaya ta hadisi daga Isra'iliya cewar Annabi Musa saboda ƙarfin ganinsa wanda Allah ya masa, ba fa na mu'jiza ba, ƙarfin ganinsa kawai na baiwa da lafiyar ido, yana ganin tururuwa a cikin duhun dare a tsawon tafiyar shekara 500. Daga inda yake zuwa tsawon tafiyar kilomita 500, Annabi Musa yana kallo wannan tururuwar a cikin duhun dare saboda kawai lafiyar ganinsa. To wannan ce ta kwashe shi ma ya ce yana so ya ga Allah. Ƙarfin ganinsa ya ruɗe shi ya ce yana so ya ga Allah. To idan ka ajiye wannan sai ka dawo, idan har bawa yana da wannan gani, to ai wannan ba komai ba ne ga Allah mahalicci wanda ya halicci komai. Wanda kamar yadda malamai suke kwatanta mana duniya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala kamar akushi ne gaban mai cin abinci. Idan ka ajiye kwano, me yake buya a cikin kwanon? Babu abin da zai buya gare ka na saman. Amma idan muka ɗauki ka'ida na saman, komai kana kallo, abin da yake kasan wannan baka ganinsa. To kamar haka duniya take ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma yana ganin abin da yake cikinta gaba ɗaya, da abin da yake kasanta, da abin da yake cikinta, da duka yana gani. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala mulkinsa ba iya sama ya tsaya ba, ba kuma iya ƙasa ya tsaya ba. Duka duniya ita kawai abin da muke kallo iya abin da muke ciki kawai na wannan sararin ban ƙasa. Wanda akwai wani littafi wanda wani malami ya rubuta shi, wanda yake bayanin halittun duniya da abin da yake wannan duniyar tamu. To sun malamin ya yi ƙoƙari ya yi bayani akan kamar geography, ya yi bayani akan abin da ya shafi wannan duniyar takaitacciya ce, mafi yawa ruwa ma ya fi yawa a cikin wannan duniyar tamu. Sai kuma abin da suke faɗa na jogarafa cewar duniyar sama da duniyar wata da duniyar taurari da waye da waye, wanda kuma wannan ba duniyoyi ne wasu daban ba, gabaki ɗayansu shamil ne a cikin sama. Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka je Isra'i da Miraji ya ƙetare su gabaki ɗaya, suna saman wannan duniyar tamu, wanda kawai wasu halittu ne kamar wani gurin tsayawa ne na wasu halittu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, wanda gurin yanayin iskar su ba irin tamu bace, yanayin ɗabi'ar gurin da yanayin rayuwar gurin ba irin tamu bace, wanda akan samu a tura su shiga abu su je waɗannan gurare. Ba wasu mutane ne a ciki suke rayuwa ko ta halitta ba, kowa a gurin, illa iyaka mala'iku da sauran abin da ba a rasa ba, wanda za a ga duwatsu da iska yadda take tafiya daban da irin yadda duniyarmu take tafiya. To wannan kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala shine masanin duka wannan duniyar da dukkanin abin da yake ta kunsa. Huwallazi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yusawwirukum fil arhami, ya wato ainihin era ku, ya suranta ku fil arhami a cikin mahaifa ta iyayenmu baki ɗaya mata. Kaifa yasha, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, al'azizu mabuwayi, alhakimu gwanin hikima. To idan muka ɗau wannan aya da ta gabata da ita wannan, raddi ne ko inkari ne ga su nasara Najran da suke raya cewar Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa ɗan Allah ne. Wai saboda me? Wai saboda Allah ya halicce shi da uwa babu uba, sai suke cewar wai Allah shine ubansa. Wa iyazun billahi, wannan magana ta munana, ta girmama, ta munana a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya rikida. Allah Tabaraka wa ta'ala bai rikida ba, an da aulin rahmani walada. Ya girmama a ce Allah ya rikida. Allah ya fi ƙarfin rukun da me Allah zai daɗa? Mu ne muke buƙatar da, amma Allah me zai daɗa? To saboda haka wannan sai zama raddi gare su da ƙalubale gare su, saboda suna ƙalubalantar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai suka yi bayani a cikin abin da yake na Allah shi yake ganin dama a cikin mahaifa ya halicci dogo, shi yake ganin dama ya halicci gajere, shi yake ganin dama ya halicci baki, shi yake ganin dama ya halicci fari, shi yake ganin dama ya halicci guntu, shi yake ganin dama ya halicci duk abin da ya ga dama. Wani balarabe, wani bature, wani ba indiye, wani ba canishe, wani idansa manya, wani ƙanana, wani hancinsa dogo, wani gaji. Haka Allah kaifa ya sha, shi ya ga dama yadda zai halitta. Shi yasa aka ce a musulunci idan ka ga mutum, ka ga halittar mutum, kar ka tanka shi, sai ka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kyautata halittarsa. Shi a gun Allah ba mummuna, a gurin dan adam ne ake samun mummuna, a ce wannan ya fi wannan kyau. A gun Allah ba duk ɗaya ne. Bal ma abin da manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi cewar lokacin da Larabawa suke inkarantar baƙar fata da wanda ba Balarabe ba, sai ya manzon Allah a cikin hajjul wada, hajjin bankwana, yake gaya mana a gurin huɗuba, yake cewa la farqu bainal arabi wal ajami, babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba. Wala farqu bainal aswad wal abyad, babu bambanci tsakanin fari da baki. Manzon Allah ya gaya mana ya ce duk babu bambanci, ya ce wanda ya fi ku kawai a gurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ashe kaga dukkanin wata alamu da za a ce ga wani wanda yake kusanci da Allah ba shine alamu ba, ba shine kusancin ba. Kusancin shine tsoron mu ga Allah a zuciya da kuma a fili a aikace, ya zama shine zahiran wa batina. Amma duk sanda mutum ya zamanto Musa a baki, ko kamar yadda Bahaushe yake cewa Fir'auna a zuciya, wannan ya saba da ka'ida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ka tsare mu. To saboda haka Allah shi yake halitta, kuma shi ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam yanda ya ga dama. Mai hankali bai zai inkari ba, domin ai an halicci wani gabaninsa. An halicci Annabi Adamu ba uwar ba uba, ko? To me yasa ba a ce shi dan Allah ba ne, ko a ce shi ma Allah ne? Idan ko ba haka ba, to aina na Hawwa uba an halicce ta da uba ba uwa, me yasa ba a ce Allah ce ita ba? To kaga ashe jahilci ne da dabbanci a ce Annabi Isa Allah ne ko dan Allah. Shi yasa ko kiristoci ka samu ka tambaye su cewa wai waye Allah, to dama dai idan muka koma Qur'ani ma Allah ya gaya mana wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardu la yaqulunna Allah. Idan ka ce wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce ma Allah ne. To amma in ka ƙara tambayar su cewar wai wane Allah, za su ce ma Allah guda, Allah ɗa. Wai Allah guda shine Allah sama da muka sani, Allah ɗaya tal wanda shi muke bautawa, wa da hula sharika la. To in ka ce waye Allah ɗa kuma, sai su ce ma Annabi Isa. To ita kuma mahaifiyarsa ba, sai a ce wai ita bata cika Allah ba, rabi ce, amma ɗanta shine gaba da ita Allanta. Ya ɗa zai zo ya bi ubansa? Akan samu haka. To amma dai a wannan layin da suka biyo ba haka abin yake ba. A ce gashi shi Annabi Isa ya zama Allah, mahaifiyarsa ba ta zama. Ai kamata idan har zai zama Allah, to shi mahaifiyarsa ta fara zama Allah tukuna, ko ta fara zama rabin Allah, shi sai zama rabin Allah, tunda babu uba. To kaga abin ba haka yake ba. Allah ya gaya mana cikin suratu Maryama yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Isa, kuma ya gaya mana cewar inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam kalaqahu min turabi summa qala lahu kun fayakun. Yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, haka ya halicci Annabi Isa, babu bambanci. Daga turbaya ne gabaki ɗaya, dukkanmu daga turbaya ne. Eh, Allah ne kawai ya kimsa ya ce sun maƙala lahu kun fayakun, kasance sai kasance. Ko in ka koma cikin suratu Maryam da kissar Nana Maryamu da yadda ta zo, insha Allah za mu karanta a gaba kaɗan cikin wannan sura, kuma za mu kawo cikin suratu Maryam ɗin, don dama Alƙur'ani mutashabihan ne, mai kamanceceniya da juna, wanda mafi yawan malamai sukan ce Alƙur'ani yana fassara sashinsa. In ka ɗau a tafsirin cikin suratu Ali Imrana, to idan ka haɗo shi da cikin suratu Maryam zai ƙara fassara maka junansa, zai ƙara maka bayani wazihi mabayyani.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka malamai suka yi bayani cewar kamar yadda wannan aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewar yadda ya ga dama yake halitta, an samu ruwaya daga Abdullahi dan Mas'udu cewar Allah Tabaraka wa ta'ala annahu, Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa annahu qala shaqiya man shaqa fi badan ummihi wa sa'ida man sa'ida fi badan ummihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana halittar mutum ya sanya shi a cikin mahaifiyarsa shaqiya, ma'ana marashin arziki, marashin rabo, fitinanne a duniya, fitinanne a lahira. Allah ka tsare mu. Sannan kuma wasa ida man sa'ida fi badani ummihi, wanda yake samun rabo a duniya ko a lahira yana samu ne tun a cikin mahaifiyarsa. Idan ka ga mutum mutumin kirki, tun a cikin mahaifiyarsa an rubuta. In ka ga mutum mutumin banza, to tun a cikin mahaifiyarsa mutumin banza ne. Duk yadda za ka yi, in za ka sauke masa ƙur'ani ka rubuta, ka yi masa ruƙiya da shi, ka rubuta masa ashafa, ka rubuta masa da la'il, ka rubuta masa samar, duka ka rubuta ka baye sha, wala ba zai zama mutumin kirki ba. Idan kuma za ka samu mutumin kirki, ka kawo masa dukkanin wata tambaɗa da lalacewa, ya lalace, wallahi ba zai lalace ba. Tuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Ko hadisin manzo Allah sallallahu wanda yake gaya mana cewar idan da duniya za su haɗu gaba ɗaya su ɓatar da kai ko su amfanar da kai da wani abu wanda Allah bai rubuta ba, sai ba. Idan da za su haɗu su ɓatar da kai, su amfanar da kai akan wani abu da Allah ya rubuta tuni ɓatacce ne a kansa, wallahi ba su isa ba. Allah ya ce, manzo Allah ya ce rufi alƙalama, an daga alƙalma, takaddu sun bushe, kamar ka ce an yi stamping. Kagan aka yi stamp za ka samu ai tuni da an daga kawai ta bushe takarda. To haka ka'idar take. Sannan dai an ƙara samun wani hadisin wanda sananne ne ga baki ɗaya a gurin, wanda yake cikin arba'una hadisan na Imamun Nawawi, wanda yake gaya mana cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ji yana cewa alwaladu yakunu fi badan ummihi yakunu nutfatan 40 yawman, yana zama a cikin mahaifiyarsa matsayin maniyi tsawon kwana 40, summa yasiru alaqatan, sannan ya koma gudan tsoka 40 yawman, kwana 40, summa yasiru mudghatan 40 yawman, sannan ya zamanto ginannen jiki, ma'ana da kashi da tsoka da jini gabaki ɗaya ya haɗu tsawon kwana 40, summa yanfaku fihi ruha, sannan sai a busa masa rai a gare shi. Summa yaktabu shaqiyyun am sa'idu, sannan a rubuta masa shi mai arziki ne ko marashin arziki ne. To wannan ka'ida ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, tuni an gama. To huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, yanda ya ga dama. Ya zo a cikin Musnad na Ibni Sanjar, Muhammad bin Sanjar, Allah ya kara masa yadda, hadisi wanda yake cewa inna Allah ta'ala ya khluqu izamal janini, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kashin dan jariri, shine janin, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, a cikin mahaifiyarsa, wagaba 40 yawman, zai zama tsawon kwana 40, min maniyin rajuli, daga maniyin mutum namiji, wa shahamuhu, da kuma wato ainihin fatarsa, wa lahamuhu, da tsokarsa, min maniyin mar'ati, daga kuma maniyin mace. Yake cewa wa fi hadha adullu dalilun ala anna alwaladu yakunu min ma'ir rajuli wal mar'ati, cewar wanne ya zamanto dalili da tabbashi akan cewar mutum an halicce shi daga maniyin mace da maniyin namiji, kamar yadda Allah ya gaya mana don tabbatar da hujja: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku mutane, mutane gaba ɗaya, mutum musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya ce mun halicce ku daga wa rai guda biyu, shine wa ran Annabi Adamu da wa Nana Hawwa'u. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To shikenan, ya zo a cikin Sahih Muslim kuma hadisi wanda ya tabbata, wani Bayahudi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo yake cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, ko afwan, ko ya Muhammadu, tunda su ba su yarda Rasulullahi ba ne, sai suka zo, to amma mu a kuma sai mu ce ya Rasulullahi dan girmamawa.
Sai ce na zo in tambaye ka, waji'tu as'aluka, na zo in tambaye ka an shay'in la ya'lamuhu ahadun min ahli al-ard illa nabiyyun aw rajulun aw rajulani. Na zo in tambaye ka akan wata tambaya wacce babu wani wanda ya san amsar tambayar sai annabi ko mutum ɗaya ko mutum biyu. Wane ko annabi ko wani annabi ya san wannan tambaya, ya san amsar ta, ko kuma mutum ɗaya ko mutum biyu. Wane mutum ɗaya ko mutum biyu? Su ne bayin Allah na gari, waliyai, su ne suka san wannan amsa. To sai manzo Allah ya ce masa, to wannan tambayar da za ka yi, an gaya manzon Allah me zai tambaya a kai. Sai manzo Allah ya ce to tambayar da za ka yi da me za ta amfane ka? Sai ya ce a'a, na zo ne kawai in ji dan in tabbatar akan cewar da kake rai cewa an saukan maka da Alif Lam Mim cikin suratu Ali Imran, na zo dan tabbatar da haka ne. Sai manzo Allah ya tambayi tambayar ka, sai yake cewa na zo ne in tambaye ka an waladin, game da yaro jariri ko yarinya jaririya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ma'ur rajulu abyadu, wato maniyin namiji wanda yake fari, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin mace wanda yake yalo yalo. Fa idza jtama'a fa ana maniyur rajuli, idan ya zamanto an samu maniyin namiji ya fi yawa a cikin saduwar auratayya da aka yi, to shikenan sai a samu namiji za a haifa. Idan maniyin namiji ya fi yawa, to namiji za a haifa. Yake cewa wa idza ala ko wa idza alau maniyul mar'ati fa maniyur rajuli unsa bi idnillahi. Yace idan kuma aka samu maniyin mace ne yafi yawa, to mace za a haifa da izinin Allah. Sai ya ce tabbas kai annabin Allah ne. Domin dama ai ya faɗa, ya ce babu wanda ya san amsar tambayar sai annabi. To kuma ga annabin ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan hadisi ne wanda ya zo cikin Sahih Muslim akan tabbaci na cewar babu wani wanda ya zamanto ya san wannan amsa sai annabi. To shikenan, annabi alaihi salatu wasalam ya san wannan amsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke ganin damar halittar wanda ya ga dama a cikin abin da yake na wato ainihin cikin mahaifa. Kaga idan Allah ya ga dama haifi namiji sai a haifa, ko da yawa sai a yi ta so a ce ina ma Allah ya ba da ɗa namiji, sai ga Allah yana ta bashi mace. Ko ya zo cikin suratu Shura, ko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u, ko yahabu liman yasha'u inasa, ko wa yahabu liman yasha'u zukur, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, mulkin sammai da ƙasai na gare shi, yakhluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u, yan ya ga dama sai ya ba da 'ya'ya mata, ko kamar Annabi Shu'aibu, 'ya'yansa duka mata ne, ko idan ya ga dama wa ya habu liman yasha'u zukur, ko kuma ya baka 'ya'ya maza duka kamar Annabi Yaqubu, ko kaga 'ya'yansa duka maza ne, ba mace ko ɗaya. Su Annabi Yusufu, su Lawi, su Yahuza da sauransu duka, su Bunyaminu duka maza ne, ba mace ko ɗaya. Allah ya ce kuma idan ya ga dama au yuzawwijuhum, in ya ga dama sai ya cakuɗa su ya baka zukuranan wa inasa, maza da mata, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai aka bashi maza da mata, ko Abdullahi, ko Alqasimu, Ibrahimu, ko Nana Fatima alaiha salatu wa salam, Ruqayyatu, ko Ummu Kulsum, sai Zainabu, dama bakwai ne ‘ya'yan manzan Allah masu girma da karamci da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su. To saboda haka wannan daraja ce ta Allah. Akwai wanda kuma babu, ba namijin ba macen, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ba su ba. Jarrabawa ce, ba gajiyawarsu ba ce, ba kuma laifi suka yi wa Allah ba, a'a ganin damarsu ne kawai, ganin damarsa ne kawai ya jarrabe su. Ai yana jarraba, ko in ya ga dama babu da abin da ba zai jarraba ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. In ya ga dama sai ya jarraba.
Ta Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki na abin da ya shafi girma da daraja da baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda in ya ga dama yakan ba su ɗa namiji, akwai wanda in ya ga dama ya ba su ‘ya'ya mata, akwai wanda kuma in ya ga dama gaba ɗaya sai ya haɗa musu ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, akwai wanda in ya ga dama kuma sai ya hana su gaba ɗaya ‘ya'ya maza da ‘ya'ya matan. Akwai wanda za ka ga kuma matsalar daga su ne, ko za ka samu wani yana haihuwa amma matarsa ce ba ta haihuwa. Kaga kuma idan banda zamani, kaga ba a gano haka. Zamani Allah ya kamu kuma za a iya zuwa a yi gwaji a ga cewar ai namiji ne yake da matsala. Za a iya zuwa a yi gwaji a ce a ai macen ce take da matsala. To wannan duka a ciki idan ta faru kada kowa ya zargi kowa, kaddara ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka idan haka ta faru, kada ya zamanto ya zama cewar an kalubalanci juna. Wani ya taba zuwa isa ni cewar shi matarsa ba ta haihuwa, matarsa ba ta haihuwa. To da ba ta haihuwa shi a ganinsa laifinta ne, laifinta ne da bata haihu. Wai kuma har mahaifiyarsa tana takurawa matar cewar ai ta ki haihuwa. To mutum ai ba shi yake ba kansa haihuwa ba, ko mutum ba shi yake ba kansa haihuwa ba, ko mutum bai sai ba kansa haihuwa ko ya hana kansa ba. Sai dai a zamani ne ma ake karambani a ce bari a yi tsari wanda ba shi kenan ba. Wani sun taba zuwa ma miji da mata suka ce su sun yi tsarin iyali, gashi kuma tsarin adadin shekarun da suka ɗauka ya ƙare, haihuwa kuma ta tsaya. Suna so kuma su ci gaba da haihuwa, sun haifi ɗa ɗaya kuma ya mutu. Suna so kuma su ci gaba da haihuwa. To gashi kuma sun shiga gonar Ubangiji. Ga wasu can suna kukan ba su da shi, suna so da yawa wasu za ga gidan marayu ko gidan yan uwa ake zuwa a nemo ɗan da za a zauna da shi a ji sanyin idaniya. A rashin cewar babu ba su haifa ba. To amma wani kuma Allah ya ba shi sai cewa ni sun mun yawa, ɗaya ma ya isa, biyu ma sun isa. Ba komai ba ne, tsoron talauci ne kuma. Allah ya ce na hannu narzuqukum ko wa iyya, ni ne nake azurta ku. Idan tarbiya ce, wallahi kar ka ɗauka kai kake tarbiya, Allah ne shi yake shiryar da wanda ya ga dama, wa ya hadi man ya sha, ya shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa tafarki mai kake. Idan da arziki ko wadata ita take sa ba za a lalace ba, da da yawa yara a garin nan ba su zama 'yan iska ba, da ba su zama 'yan shaye-shaye ba, da ba su zama 'yan neman mata ba, da ba su zama masu fasadi a ban ƙasa ba. To amma ba arziki shi yake sa wannan ba, jarrabawa ce ta Ubangiji. Sannan idan da ilimi ne yake sa ba za a lalace ba, da da yawa 'ya'yan malamai ba su zama ba ta gari ba, da da yawa ba a samu a cikin 'ya'yan malamai a samu wanda suke marasa tsari da kan gado ba. Duka kaje daga gidan malaman za ka tarar da irin abin da na faɗa, za ka tarar da rashin tarbiyya. Balma abin da yake yawan faruwa, 'ya'yan malamai sai su yin karatu su ɗauka kuma girman da ake ba wa iyayensu su ma sai an ba su na malinta, kuma tare da ba su karatu ba, tare da kuma sun kauce hanya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma a cikin abin da yake na abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ga dama a cikin halittarsa shine akwai abin da yake na tsari. Babu laifi, musulunci bai haramta ba. Daga cikin abin da musulunci bai haramta ba shine yin tsarin iyali akan tafarkin musulunci. Wanda idan muka ɗauko wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ya je ƙasar Sham, ya tarar da mutanen Sham suna yin wani tsari na iyali. Idan mutum ya zo yana da jariri, jaririn ma ba a gama shayar da shi ba, ya tarar da koma uwar wannan jaririn tana da ciki, wanda Bahaushe yake cewa jaririn ya sha ciki.
Sai ga yaro ba lafiya. To manzo Allah ya ce ba dan na ga hakan baya cutarwa ba da na hana. To amma tsarin musulunci shine abin da yake na azalo, shine mutum yana tara da iyalinsa kafin ya bayi zuwa ga zuba ruwan maniyinsa a cikin matar, sai ya wato ainihin zara gabansa, sai ya zamanto ba a samu ciki ba. To musulunci bai haramta wannan ba, babu laifi. Kuma an so idan mutum ana shayar da ɗansa, ɗansa ya samu shekara 2 cikakkiya cikakkiya, a ce yaro ya samu raino na shekara 2 ana rainansa kawai. To wannan babu laifi a cikin haka. Ba ci akai kuma ai ta haifo 'ya'yan, ai ta haifo su ba, su zamanto sun gagare ka, ka kasa tarbiyyar su, ba ka iya ciyar da su, kuma su addaba al'umma a gari, kamar yadda yake faruwa a yanzu, wanda yanzu ya zamanto lalacewar mu da tarbiyyar mu ta taɓarɓarewa. Gari na musulunci irin Kano a ce ta kai ana sallar asham ko tarawi ko sallah a ce wani ya kunna abu mai ƙara ya jefa a cikin masallaci. Kai wannan tsiyata da yawa take, wannan rashin mutunci da yawa yake. Ko wallahi ba komai ba ne, yana da alaka da rashin tarbiyyantar da yara ga iyaye wanda ba sa yi. Wanda musulunci abin da ya nuna mana, dole kai tarbiyyar 'ya'yanka, ka zauna yi da jiki da aiki ne naka, yi kuma a zuciya na Ubangiji ne ka bari. In kai kai shi kenan. Shaye-shayen nan da sauran abin da yake na wanda ba a rasa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka idan ka ɗauki ire-iren waɗannan abubuwa, za ka ga abu ne wanda dama ba zai shinshina ba. Wallahi faɗan daba yana ta'allake da iyaye. Bahaushe fa a burinsa idan yana da ɗa ɗaya, a yana da mata ɗaya, ya samu 100,000 ko 50,000 sai ya ƙara aure. Ba zai tsaya ya kula da karatun bokonsu da karatun addinin 'ya'yansa ba, burinsa kawai ya ta haifo 'ya'ya. Sai ka ya ce uba wai yana cewa wai ya rasa yadda zai da 'ya'yansa. Wallahi akwai iyayen da na sani ba ma da tsakaninsu da 'ya'yansu kawai kwanciyar bacci, ba su san ya 'ya'yansu suke rayuwa ba, tarbiyyarsu, iliminsu, ba ruwansu. To wannan duk ƙalubale ne gare mu. Dole ne, wajibinmu ne mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da rayuwar 'ya'yanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Duk wanda ko ba zai kula da tarbiyya da karatun 'ya'yansa ba, to wallahi tallahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi da wannan laifin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, ko dukkaninku masu kiwo ne, ni da kai duka masu kiwo ne. An baka kiwon 'ya'yanka, an baki kiwon mijinki da 'ya'yanki da cikin gidanki da sauran abin da yake wa ma ila zalika. Shugaba an bashi kiwon abin da yake na kama da haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ka iya mana. Saboda haka duk mutumin da bai kula da tarbiyyar 'ya'yansa ba, bai kula da addinin 'ya'yansa ba, to ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. An samu ruwayar hadisi ko ruwayar kissa daga Ibrahim bin Adhama, Allah ya kara masa yadda, annal qurra'u, ma'ana qurra'u makaranta alqur'ani, sun zo gurin Ibrahim bin Adhama. Da suka zo gurinsa suka ce mun zo mi maka tambaya akan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibrahim bin Adhama yake cewa da su, kai ni yanzu mashghulun ne, na shagaltu da wasu abubuwa guda huɗu, ni yanzu ba ta hadisi nake ba. Sai suka tambaye shi, to wannan menene ya shagaltar da kai ya Ibrahim bin Adhama? Sai Ibrahim bin Adhama yake cewa abin da ya shagaltar da ni shine na farko, in yi atafakkaru fi yawmil misaq, kawai ina tintintini na farko shine abin da ya shafi ranar alkiyama. Ranar alkiyama ya za ta zo min, ya zan kasance? Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana rana ce wadda kowa ke gudun kowa, nafsi nafsi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko rana ce wacce ranar za ta zo kanmu, za a yaye hijabanta. Rana ce wacce za mu tashi ƙurratan gurla, tsaraice muke in ji manzon Allah, ba takalma, kuma wato ainihin al'auranmu a bayyane, babu alamu na shayi da aka yi mana a duniya.
Wannan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, tunani akan lahira. Shi sa zaka ji Allah yana yawan maimaita afala tatafakkaru, afala yatadabbaru, afala ta'qiluna da sauransu. To sai yake cewa shi yana tunani akan yawmul misaq, ranar alkiyama. Sannan yake cewa ban sani ba ranar alkiyaman nan ina cikin gidan aljanna ko ina cikin wuta. Yace to ina ta tintintini akai. Yace abu na biyu akan abin da ya shafi wato ainihin abin da nake tintintini, ya ce abin da a cikin wannan gaba ta farko ma yake cewa akwai wuta akwai aljanna, ban damu ba, amma a ina zan kasance, a ma'al kuffaru au a ma'al mu'minina, tare da mu'minai zan kasance ban sani ba, ko tare da wato ainihin kafirai ko da mu'minai zan kasance ban sani ba. Yace wannan abu shine abin da yake damuna. Sannan yake cewa abu na biyu a cikin wanda yake cewa ban sani ba a ranar alkiyaman Allah zai ce wuta zan tafi ko aljanna. Abu na uku yake cewa ban sani ba daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na wato ainihin lokacin da mala'ikar zara rai zai zara rayuwata, ya ce ban sani ba lokacin za a zari rayuwata cikin muminai ko za a zari rayuwata cikin kafirai. Wannan fa duk abin tambaya ne ga kowane mumini, abin tunani ne ga kowane musulmi. Sannan ya ce ban sani ba a ayar alkur'ani da Allah yake cewa wamta zul yawma ayyuhal mujrimun, ya ce ban sani ba a wani ɓangare nake, ayyul fariqai, a wani ɓangare nake. Wannan abin tunani ne ga kowane mumini, wanda dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar shi musulmi kada ya ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji, kada ya ɗeba haso daga rahamar Ubangiji, sannan kuma kada ya sanya tsammani 100% ya zauna bainal kaufi war raja. Haka cikakken mumini yake. Mumini yana jin idan ya sallah ma kamar ba a karɓa ba, idan ya azumi ma kamar ba a karɓa ba, duk abin da yana jin ai ba a karɓa ba. Amma shi kuma kafiri wanda ba musulmi ba, bai yi aikin kirkin ba, ji yake kuma duk abin da ya daidai ne an karɓa, shi ne zai shiga aljanna. Ko ba haka rigima ta kaure tsakanin Yahuda da Nasara ba, cewa suka ce wai Nasara ba akan daidai suke ba, su Yahuda su ne akan daidai, can Nasara suka zuciya suka ce kuma ai ba akan daidai kuke ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka ya gaya mana cikin suratul Luqman yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yanzulu al-ghaysa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu inna Allah alimun kabir. Kaga wannan aya ta yi daidai da abin da Ibrahim bin da haka ya faɗa akan cewar yarai take, daga ina take, ina za ta je, Allah kaɗai ya sani. Allah yake cewa inna Allah indahu, haƙiƙa Allah kaɗai ilmu sa'ati, sanin abin da yake na alƙiyama gare shi yake. Wa yanzulul ghaisa, shine yake saukar da gizagizai, wa ya'lamu ma fil arham, kuma shine yake sanin abin da yake cikin wato ainihin mahaifa. Ka kamar yadda muka faɗa, huwa allazi yusawwirukum fil arham, shi yake suranta ku. Kaga za a iya zuwa asibiti a yi scanning ko a auna a ce ana tunanin namiji za a haifa, sai ga kuma mace aka haifa. Za a iya zuwa kuma a auna a ga a ce ai wannan mace ce, sai a ga kuma namiji aka haifa. Za kuma a iya zuwa a auna a ce namiji ne, sai a samu namiji, a dace da abin da aka faɗa. Za a iya zuwa a ce mace, a samu mace ce. Wannan duk Ubangiji ne ke kimsa bayansa falala. Shi sa malamai suka ce a cikin abin da gaibu take na ilimin gaibu, Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ce mana babu wanda ya san gaibu, amma ya ce illa man irtade alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtade min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah yake gaya mana ya ce babu wanda ya san gaibu, amma ya dan tsinkayar da gaibu daga cikin manzanninsa. Zaka samu kamar yadda ake ta rigima malamai, wanda ya ce annabi ya san gaibu, wanda ya ce duk kawai bata lokaci ne. Dama mecece gaibu? Idan aka ce gaibu kala uku ce. Ta farko gaibu ita ce wanda Allah kaɗai ya sani, babu wani annabi da ya san gaibu, shi kaɗai ya bar ma kan sani, kamar irin ilimin alkiyama. Ko an tambayi manzo Allah ya ce shi ma bai sani ba.
Kuma Alƙur'ani Allah ya jaddada mana, ya ce ka gaya musu kai baka san yaushe ne alkiyama ba. Kaga wannan gaibu ce wacce Allah kadai yake banta da ita. Sannan akwai abin da yake na gaibu kala ta biyu, shine gaibun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani. Ita ma ta kasu kaso biyu. Akwai gaibun da tsakanin Allah da manzon Allah ne kadai take. Allah ya sanar da manzon Allah min wara'i hijab, a tsakanin hijabi, ta ce daga Allah sai manzon Allah su kadai suka sani. Ai akwai su da yawa. Sannan akwai kuma gaibun da Allah ya sanar da mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da manzon Allah. To wannan ta zama gaibun da manzon Allah, mala'ika Jibrilu da Allah suka sani. Sannan kuma akwai gaibu wanda malamai suke ce mata gaibaba ko gaibuba, wadda mutum yakan iya sani. Allah yakan dan yaye masa hijabi. Zaka samu a ilimin geography sai a ce alamun taurari ko kaza kaza sun nuna yau za a yi ruwa, sai ga kuma an dace an yi ruwan. To Allah ne dan san musu ilimin. Ba a cewa babu wannan ilimin, ilimin gaskiya ne, ba a kalubalantar ilimi, kowane irin ilimi ne. Domin Allah ya gaya mana cewa a cikin ilimin ma ba komai ya sanar da mu ba. Cikin Suratul Kahfi in ka koma, Allah ya ce ilimin ma ba komai ya sanar da mu ba. Bijin-bijin za ka yi a ilimi sai ga wani ya fi ka. Ko na ba da kisan waccan shekara, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu an tambaye shi wa ya fi kowa ilimi, sai ya ce shi ne. Sai Allah ya nufi ya nuna masa jarrabawa a kansa. Da ya ce Allah ne shi kenan magana ta wuce, amma sai ya ce shi ne. To sai Allah ya nufi jarraba, sai ya haɗa shi ya ce ya je ya haɗu da wani bawansa, shine Annabi Kidir, wanda wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce ba annabi ba, mafi rinjaye annabi ne. Da ya je ya haɗu da Annabi Kidir, Annabi Musa, sai aka nuna Annabi Musa ilimai wanda suke na gaibin abin da zai faru gobe da jibi da gata da citta da shekara kaza ma. Ko daga ciki akwai kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cikin Suratul Kahfi akan abin da ya shafi kwale-kwale ko amma safinatu da jidaru katanga ko da gulamu fa ammal gulamu ko da yaro wanda da ya girma zai kashe iyayensa ya zama mutumin banza, sai Annabi Khidir ya kashe shi. Da kwale-kwale Annabi Khidir ya bubula shi, wanda inda an je sarkin garin sai ya ƙwace, na wasu marayu ne. Da katanga wacce karkashinta dukiya ce ta wasu marayu, da ta faɗi mutane sai su yi warwaso su wawashi. To amma sai Annabi Khidir ya tashe ta. A ilimin Annabi Musa ko bai san wannan ba, sai yake kalubalanta Annabi Khidir, dan me yake yin haka? Sai ce ba na gaya maka idan za mu tafiya lan tasadi a ma iya safara ba, za ka iya haƙuri game da ni ba. Ana zuwa ko bayan wannan ya ce hadha firaqu baini wa bainaka sa'unabbi'uka bi ta'wilin ma lam tastati alayhi safara. Sai ka tafi kawai kai tafiyar ka, nan za mu rabu. Haka ko ce ta faru. To kaga wannan gaibaba ce wanda in ka ɗauka ma annabin Allah ne Annabi Khidir, to akwai za ka samu kamar yadda muka faɗa a haska a skyline a ce ga abin da za a haifa kuma a dace. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, in baka da ilimin ita kanta abar da take auna ba za ka iya sarrafa ta ba. Ko to kaga ilimi ne mai zaman kansa. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa a cikin Alqur'ani wa fawqa kulli zi ilmin alim, ko fawqa kulli zi ilmin alim. Kowane ma'abocin fanni ya fi ko wanda ba ma'abocin wannan fannin ba sani. Idan aka zo likita, to likita ya fi wanda ba likita ba. A likitan ma likitan haƙori ya fi likitan ido sani a ilimin likitan haƙori. Haka na ido ya fi sanin ido, haka kowanne daki-daki. Kuma wani in ya shiga na wani ya yi ɓarna. Shi sa Imamun Nawawi yake cewa wanda ya shiga cikin ilimin wani abin da bai sani ba ko ba ɓangarensa ba, zai zo da abubuwan ban mamaki wanda ba abin ka'idarsu ba zai bi ka'idarsu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala wa ya'lamu ma fil arhami, shi ya san abin da yake cikin ciki, abin da mace za ta haifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, Allah shi ya san me rai za ta aikata gobe. Yanzu nan dukkan mu ga mu a cikin nan, gobe sai a ji an ce ga wani ce yana rabon kaza, yana sadaka da kaza, yana aikata alkhairi kaza. Allah ka dawamar da mu akan wannan. Aka san haka Allah ka tsare. To saboda haka Allah shi ya san me rai za ta zama gobe, me rai za ta aikata gobe. Sannan kuma wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, Allah ne kadai ya san aina rai za ta mutu, shi kadai ya bawa kansa ne. Kaga da Allah ya sanar da mu abin da yake cikin zukatan wani, da na san zuciya arama da an tafka tsiya a duniyar nan, da na san yaushe zan mutu, da dan adam bai yi imani da Allah ba.
Da ɗan adam ya san me zai aikata gobe, da tashin hankali da barna ya dawwama a duniyar nan. Ba kaɗan ba ma kuwa. Ba za a zauna lafiya ba. Sai ka ce to bari in yi barna kaza, in sha giya, in bi mata, in yi kaza, in yi sako kaza, gobe zan mutu, yau sai in tuba. Kaga kuma tsarin na Ubangiji ba haka yake ba. Shi yasa mafi girman abin da Allah ya jarrabu bawa da bai san yaushe zai mutu ba. Wallahi da bawa ya san yadda da zai mutu da ya aikata tsiya. Allah ka tsare mu. Aran ma yana ce mun lokaci, bari in karasa wannan gaba sai mu tsaya akan ta insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana Allah shi kadai ya san wato a inda rai za ta mutu. Ko kuma mu tsaya a nan ɗin, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu daga cikin ƴantattun bayinsa, ya sanya mu daga cikin bayin da suke farin ciki da alfahari da wannan wata, ya sanya mu daga cikin rahotattu a cikin wannan wata mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala, masu taimakawa cikin wannan majalisi da wannan makaranta ta tafsirin Ramadana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Kamar yadda muka ba da sanarwar tallafin marayu a cikin wannan ƙungiya mai albarka tamu, akwai dan uwa Alhaji Muhammad Sambo Alhassan wanda yake sarkin takin ƙasar Hausa, shi ma ya ba da gudunmawarsa mai girma ga wannan ƙungiya wacce za a sadar da ita ga marayu insha Allah Tabaraka wa ta'ala in ya so ya yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wannan abu da sauran wanda suka yi a ɓoye, wanda suka ce kar a bayyana sunan, sun yi dan Allah, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Insha Allah lokacin da za a je wannan aiki na rabo ga aramma ga malam, insha Allah za a sanar da lokacin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yalwace kirjinmu a cikin dukkanin ayyukan alkhairi, ya sanya mu sa hannunmu a cikin dukkanin aikata alkhairi. Wallahu almusta'an, Allah ya samu dace. Na ya tambaya ba tambaya to sai mu salatin annabi 10. Istighfari haidara, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Qul huwa kafa uku ga walidanmu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu, in ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Ayatul kursi, marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Fatiha salatul fatihi, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.